Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To masu kallo da saurare, in ba a manta ba, a shirin da ya gabata na dakatar da malam a lokacin da ya so ya yi wata magana. Annabi Ibrahim ya juya zai tafi, Hajara ta tambaye shi, Allah ne ya umarce ka? Ya ce eh. Sai ta ce to tunda haka ne Allah ba zai tozarta mu ba. Sai malam ya yi haka, sai na dakatar da malam ya haƙuri.
Ba komai.
A ci gaba da yawa.
To akaramakallah, Annabi Ibrahim sai kama hanya. Da ya nisa ya kai inda ba sa hango shi. Suwa?
Ita Hajara.
Da Ɗanta Ismail.
ɗanta.
Sai Annabi Ibrahim ya juya sai ya ɗaga hannu. Sai ya ɗaga hannu sai masa addu'a. Allahu Akbar. Ya ce Rabbana inni mene?
Askantu.
Askantu min zurriyyati bi wadin ghayri dhi zar'in inda baitikal muharrami. Rabbana liyuqimus salat. Rabbana faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya ce ya Ubangiji, ga wani sashe, wani ɓangare na iyalaina, na zurriya na, ga su na zo na ajiye su a wannan kwari. Shine wadi, valley kenan ko? Garin Makka, saboda kaga duwatsu ne, wani waje gangare, wani waje tudu. Ya ce to na zo na ajiye su a wannan kwarin. Gairi zi zar'in, inda babu wani shuka, ba wani tsiro, ba wani abu da ke tsirowa a wajen. Saboda sahara ne. Me yasa na ajiye su a wajen?
Inda baitikal muharram.
Inda baitikal muharram, saboda to kaga maganar da muka yi na kwanaki akan cewa wurin dama akwai ɗakin Allah.
Shine ya tabbatar da maganar Shine maganan da kai kwanaki can.
Ƙwarai kuwa.
Da kake cewa inda baitikal muharram.
Yawwa, yawwa, wannan shine ɗakin Allah da ke wajen. Ya ce to na ajiye su ne a wajen da yuqimus sala, saboda su tsayar da sallah. Allahu akbar. Kenan Tun farko kawai dalilin da ya sa kenan.
Tun farko.
Sai sa Malam Bahaushe ma yana da karin magana, yana cewa buƙatar maje menene?
Maje hajji.
Sallah. Kuma gaskiya ne. Duk wanda ya je aikin hajji kuma bai sallah ba, to me ya je yi?
Babu.
Ya ce to na ajiye su ne don su tsaye da sallah. To amma tun da wurin babu tsaro, warzuqhum min as-samarat, ya Ubangiji ka azurta su da kayayyakin abin marmari, abinci wanda za su ci. Nan ya Ubangiji ka karkato waje al'af'idata minan nasi tahwi ilayhi. Ya Allah ka karkato da zukatan bayi, zukatan mutane zuwa gare ka. Sannan ka azurta su da kayan marmari domin su zama masu godiya gare ka, Ubangiji. Malam Zaharuddin, ni dai ban sani ba. A bayan ƙasa a duk duniya babu wani wuri a duniya da zukatan mutane na duniya ya ta'allaku da shi kamar garin Makka da Madina.
Babu shakka.
Wannan ba komai ba ne sakamakon wannan addu'a ne da Annabi Ibrahim.
Shekara dubbai.
Shekara da Annabi Ibrahim wannan addu'a. Allah ya amsa wannan addu'a. To amma yanzu dai a yanzu tunda abin bai riga ya kasance ba, yanzu ne Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a. Ita Ummu Nasara da ɗanta Ismail suna zaune a daji. Malam Zahraddeen, ina ta tunani a cikin ƙwaƙwalwana wani irin yanayi ta shiga ciki, duba da wurin babu kowa, ba gida gaba, ba gida baya, ba wani ɗan adam da ke rayuwa a wajen. Daji ne, sahara. Kaga in aka ce daji za ka iya samun irin muggan dabbobi da macizai ko wasu abubuwa.
dabbobi
To ka ƙaddara hala da ranar ne kai zuwa ga. Yanzu tana zaune a wajen ita kaɗai, daga ita sai ɗanta. Menene tunaninka da abin da zai faru idan dare ya yi?
Akwai tsoro. Wato da kake waɗannan maganganun duk ina haɗawa da abin da ya faru da babanta da ita Saratu. Zai iya yiwuwa mahaifin nata ya faɗa mata kafin ya ba da ta a matsayin kyauta ga Saratu. Wannan matan da kike gani, duk wanda suke bautawa baya tozarta su. Zai iya yiwuwa ya mata wannan nasihan. Sannan zamanta da Annabi Ibrahim da kuma ita Saratu da kuma wannan karimci da Saratu ta mata ya tabbatar mata da cewa fa Ubangijin nan da suke bautawa shine Ubangijin gaskiya.
To kuma tunda ta tambayi shi Annabi Ibrahim ya faɗa mata cewa Allah ne ya umarce shi, sai ta ƙara tabbatarwa. Shi yasa ai ta faɗi maganar nan. A nawa tunanin kenan cewa Allah ba zai tozarta su ba. To mun dai zo kan gaba, amma dai zan so ka ɗan faɗi magana ɗaya biyu.
To yanzu ni abin da nake ta tunani a kai shine, duk da wannan bayanan da kai na wannan yaƙini take da shi, amma ka san tsoro, an ce tsoro ɗabi'a ne na ɗan adam.
Haka.
Yanzu kai ɗin nan a ce kana tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, dare yayi duhu. Kaga ai dole ne kana akwai fargaba da tashin hankali.
Akwai fargaba da
Ni wannan shine abin da nake ta tunani.
Ta.
Yaya ta yi?
Sai mu jira saboda lokaci yayi. Masu kallo da saurare, a yi haƙuri, mun zo kan gaba, kuma kamar yadda aka sani dama ba ɗaukan lokaci muke ba. Da wannan nake ce da ku sai in Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum.